Yawwa. Shiga shi ke.
Faɗa masa gaskiya. Kar ka ɓoye. Shin tun da ka fara harkar fim a Kannywood, ka san yawanci kafin a san fuskar ku, kuna yawo cikin location ɗin da ake yin fim, kuna ɗan ɗaukar hoto da aktawa maza da mata. Idan baƙuwa ta zo daga wani garin za ta shiga fim, kuna ce ai kin ga hotona da wani, kin ga hotona da wanci.
Haka.
Shin ka taɓa yi wa wata kantawaye hanyar za ka shigar da ita fim ko kuwa?
To yanzu na fahimci abin da kake so ka ce.
A'a.
Ni gaskiya ban taɓa yi ba. Hasali ma ni tun daga lokacin da na shiga harkar fim, ni ko da a ce wani abu ya gindayo tsakanina da mace, kawai tsakanina da ita kawai mutunci, daga inda muka haɗu a gurin aiki ta tafi na tafi, sai kuma wasu alaƙa na mutunci, amma maganar ce na mace kan tawaye ni gaskiya ban taɓa yi ba.
Da Allah za ka iya faɗa wa mai sauraro a fim ɗin da ka fito har aka san fuskar ka a duniya?
To gaskiya na yi fina-finai aƙalla, to suna da ɗan yawa, amma dai waɗanda dai na ji an san fuska na ciki, akwai wani fim mai suna Ra'ayi, shi ma filin fim ne, sannan akwai Telan Mata, sannan kuma akwai fina-finai da muka yi a yanzu. Na farko akwai Gidan Zinat, sannan akwai 'Yar Baiwa, sannan akwai Tawakkaltu.
Fim guda ɗaya nake so ka faɗa wanda aka fi sanin fuskar ka da shi.
Shi ne Ra'ayi.
A me ka fito?
To ni na fito ne a supporting actor. Ba ni ne jarumin ba, amma abokin jarumin fim ɗin ne.
To amma na kana shigar ƙananan kaya kusan ta 'yan daba ce.
Da gilas.
Shin a wannan fim ɗin a ɗan daba ka fito ko kuwa?
Eh to daga baya ne na shiga wannan ɓangaren.
A wani fim ɗin?
Shi ne a Gidan Zinat.
Shi ne bayani, sai ka ce an san fuskata a gidan Zinat, a fim ɗin Zinat, a wani suna?
A'a. Lokacin da kai daba.
Sunana Najib. Cika aiki.
Da kyau, dan Allah dan Annabi, ka taɓa shan wiwi a gaske?
Haka.
Ai ina gani ko shisha ban taɓa sha ba.
A'a.
Au ka san ma shisha kenan.
A to ai zan san shisha mana tun da gaye ne ni, kuma ina tare da masu shanta.
Mata.
Da maza.
A'a, ajiye maza a gefe, mata kana haɗuwa da mata wanda suke shan shisha?
Da yawa ma.
Gidansu kake zuwa ko gidanka suke zuwa?
A'a subhanallah, me zai kai ni gidansu?
A'a, ai tambaya ne maka.
To ba gidansu nake zuwa ba.
Ok, gidanka suke zuwa. A ina ka gan suke shan shisha?
Gaskiya tambayar ta kamar tana so ta min tsauri. Sai ka rikita ni in zo na ba da amsar da ba ma haka take ba.
Tambaya ce. Ka tabbatar ka shaida mata suna shan shisha. A ina ka gansu suna sha?
Eh, za ka iya akwai irin wuri mahaɗa wanda za ka ga gurin da ake buga ball haka, kamar irin su Ahmad Musa, irin su Rantiya da waye da sauransu. So duk aiki yakan iya kai mu wannan gurin. To za ka ga a cikin mu ma akwai wanda ba ka rasa masu sha ba. So ka ga dan ka haɗu da su ba za ka ce wani abu ba ko ba haka ba. Ni dai amma ba na sha.
Dan Allah me ya baka ra'ayi ka shiga harkar fim?
Gaskiya abin da ya ja hankali na, da ba fim nake so ne ba. Ni dai asali na ɗan rawa ne. Kuma ina a ba ɗan gala ba.
Ɗan gala?
Ɗan rawa amma a cikin album ɗin waƙoƙi da kuma fina-finai. Dan ina ɗaya daga cikin manyan yaran Adam A. Zango. In ka kalli sun yawwa, to ka ji ɓangare na kenan.
Ka ce kai ɗan background ne. Eh, za ku tsaya a bayan actor, shi kuma da yarinya suna gaba
Yawwa muna
Ya.
suna yin rawa, ko kuma eh kamar ya za ka iya ɗan kwatanta mana?
ba fa girgiza suke ba, rawa ake kawai normal. To misali irin yadda ake step in muka zo za a haɗu a yi wa irin ɗan lanƙwashe-lanƙwashe hakan nan haka. Zo dai ba suna ma duka ba dai, ka dai fahimci me nake nufi. Yau.
Mata da maza?
Ai waƙa ba a yin ta namiji shi kaɗai, dole da mace.
A haba, ɗan maraya har ya mutu ai shi kaɗai yake waƙa.
Wannan ai a fa lokacin farin gida kenan.
A'a, to ai shi ne.
Lokacin da kenan. Amma mu a yanzu a lokacin mu dole sai da mace.
Ina zamani.
Domin mace ita ce gishirin aiki. In babu ita ma babu aiki.
To dan Allah me ya baka ra'ayi ka shiga harkar
Abin da ya ja hankali na ina so na shiga harkar fim ba don komai ba. Kawai ni ina so yau a ce ni ma ga ni a wani ɓangare a Kannywood, ni ma na ba da gudunmawa wacce zan faɗakar, a ce na fito a wani character wanda yake ko a harkar daban abin da wasu suke yi wanda bai dace ba da wanda kuma suke yi wanda zai faɗakar ya amfanar da mutane. To a ce ni ma da hannuna a ba da wannan gudunmawar da amfani wanda mutane za su amfana, ni ma ina ciki.
Kana da aure?
Ba ni da aure.
Shekarar ka nawa?
To shekaruna dai na kai irin shekara 28 zuwa da tara nan.
Zuwa 30.
To a harkar fina-finai wace ce budurwarka?
Ban kai 30 ba. A Kannywood ba ni da budurwa gaskiya. Sai dai Ai ka riga ka ce wace ce budurwa ta.
Tsakaninka da Allah.
An akwai kuma zan sanar da
Sai a waje?
Me haɗin da Aisha Kamshi?
Yawwa.
Aisha Kamshi wannan wata baiwa Allah ce mutuniyar kirki wacce take da matuƙar muhimmanci a gurina. Ba don komai ba saboda mun yi zaman mutunci da ita.
A ina, gida ɗaya?
Ba gida ɗaya ba.
Eh.
A masana'antar da muke ciki. Domin tana cikin wannan shahararren fim ɗin da nake gaya muku mai suna Gidan Zinat, kuma ta taka rawar gani.
An zo gun.
Ta yi abin da ya kamata.
Aka ce duk fim ɗin da yake ciki ita ma tana ciki, kuma tare suke tafiya, tare suke zuwa. To Ai shi ne.
Akwai question mark. Gaskiya akwai. In bata ci darajar ka ba, za ka ci darajar ta.
Haka ne.
Me sirrin?
Ai ka san cewa an ce dama mutum ba za ka tashi ba sai da kafa, sai ka dafa kafar wani.
To shin producer ko director in zai kira ka aikin kuma ita ma ya kira ta, wa yake fara kira?
Wannan ba zan iya sanin wa ya fara kira ba. Ni dai abin da na sani, na san an kira ni na zo aiki. In aiki ya haɗa mu da ita, za mu haɗu mu je aikin mu tare.
Da Allah, a jarumai mata a Kano, wacce ce ta fi burge ka?
To gaskiya jarumar da ta fi burge ni mata biyu ne.
To.
A ciki akwai Fati.
Fati wace Fati?
Fati.
Akwai Fati da yawa.
Akwai Fati na Ladidi.
Na Ladidi.
Yani ta fito a Zinat ɗin, a gidan Zinat. Sannan sai ta biyunta akwai Asabe Madaki. Domin wane da kasan yar uwa haka take a gurina.
A fitattu fa manya.
Manyan jarumai.
Eh.
Gaskiya
Wace ce ta burge ka guda ɗaya kawai?
Gaskiya Nafisa ce.
Nafisa Abdullahi.
Nafisa Abdullahi.
Yanzu in ta ce ka fito ka aure ta, tana son ta zauna da kai kuraya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka yarda?
Zan yadda.
Za ka yarda?
Zan yadda.
Za fa ta ji fa.
Ai dan ta jin na faɗa zan iya yadda na aure ta. Saboda na san wace ita, mutum ne kirki ce.
Kana da gida?
Ina da fili dai har guda biyu, amma ba ni da gida ɗungurungun a ce nawa ne.
Kana da mota?
Ba ni da mota, ina da mashin.
Wato in kun yi aure a mashin za ka rinka ɗaukar ta kenan kuna yawo.
Abin da Allah ya hore min kenan. Wata ran sai labari.
Ko kuma ka zama mijin hajiya tunda ita tana da mota. Ko? Ka rinka zama direban ta duk inda za ta je ka kai ta. To shin in ka aure ta za ka bar ta ta ci gaba da harkar fina-finanta ko kuma a'a shikenan ya ƙare?
Babu wata jaruma a Kannywood wanda za ce tana da aure kuma tana yin fim.
Abin ya danganta. Kaga akwai wani malam tsara munafikin nan na Daɗin Kowa.
Yes.
Zai ya taɓa faɗa min cewa fim ɗin da suke na Daɗin Kowa akwai yarinya mai aure, akwai uwar yarinya mai aure.
Akwai.
Asali ma mazajensu ne suke kawo su location.
Sosai wajen
Su yi harkar fim ɗin. Wani sa'in ma in suna busy za su ce kai, in kun gama kawai kya taho. Akwai mata biyu, ɗaya yarinya ce, ɗaya kuma babba ce mai aure. Duk mata biyu masu
Ai, akwai su ma industry.
To ni da gaskiya ba ni da ra'ayin da za a ce matana za ta yi fim in dai tana na riga na aure ta.
aure ne.